Shi bai san duk mun sani ba. Duk abin da irin requesting ɗin kuɗi haka, to a dai ban magana, amma shawarar da zan bashi shi, wallahi ka tashi ka nemi kuɗi. Ka nemi kuɗi. Wannan hanyar da ka ɓullo ta wannan tsarin, wallahi ba nan ne a harkar neman. Ka yi hustling da jikinka, ka tashi ka je ka nemi kuɗi. Shine kawai zancen da za mu gaya ma na gaskiya. Kana son su, ba wanda baya.
To kai da yake wawa ne jaki, ai cewa aka yi ga wanda zai iya yi magana, ba a saka dole ba. Kai ka ɗau lambar fa, da ganin ka ɗan ƙauye ne daƙiƙi. Abu da nake so na haska maka shine, ina masu sha'awan gayyatar mu garuruwan su wa'azi? To albishirinku, muna amsa gayyata, muna zuwa ko ina ne insha Allah. Ko za ka yi aure, ko za ki aure, walima, duka muna amsa. Ko kuma wa'azi ne na musamman kake so ko kike so a gabatar a cikin garinku, insha Allah muna amsawa. To sai dai muna da ka'idoji da ake bi kafin mu zo wa'azi garinku. Ina ba.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'da, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato shawara nake so zan ba ɗan uwa wanda da lambar wayarsa dai kamata ya nabi shi ta waya don mu tattauna da shi. To amma na ga dole dai ya kamata dai a mai nasiha bisa wasu ɗabi'u wanda baya kamata a ce mai da'awa yana da su. Na farko, na ji voice ɗinsa da shi da wani yana ce mai banza daƙiƙi, wani irin ɗan ƙauye ne, ba za a maka kuma wai za a mai bayani. To sai na rasa wani irin bayani ma mutum zai fahimta naka. Sannan wai gayyata walima za a yi masa, ga yanda za a tsara rubutun. Haka na gan shi, wai gidansa na haya, yana so zai tashi a zo a karɓa a yi wane ne da dai sauran abubuwansa da yawa irin waɗannan abubuwa. Da kuma wasu personal abu waɗanda shi bai san duk mun sani ba. Duk abin da irin requesting ɗin kuɗi haka, to a dai ban magana, amma shawarar da zan bashi shi, wallahi ka tashi ka nemi kuɗi. Ka nemi kuɗi. Wannan hanyar da ka ɓullo ta wannan tsarin, wallahi ba nan ne a harkar neman. Ka yi hustling da jikinka, ka tashi ka je ka nemi kuɗi. Shine kawai zancen da za mu gaya ma na gaskiya. Kana son su, ba wanda baya son su. To tashi ake yi a je a neme su. Ka gan mu nan muna da'awa, amma muna neman kuɗin mu. Ba zaune gari ba ne mu banza. Duk wani abu da zaka ga mun sa a taimakawa ne, alfahari muke ba. Kuma ba ma son aikin ya rushe, amma ka je ka duba mu me muka yi akai. Hatta da'awa da muke fita ba wanda yake ba mu sisinsa. Hasali duk wani wanda bai da sana'a ma ba zai iya shiga cikin forum ɗinmu na fita da'awa ba. Saboda duk satin aka yi fita akwai kuɗin da zaka ajiye. Duk wata akwai kuɗin da kai zaka yanke wa kanka ga yanda zaka bayar. Kaga in baka da sana'a ma ba za ka shiga ba. Kuma in za mu fita, in wata ɗaya za mu, ba wanda zai ɗau kwandala ya ce ka bar wa iyalinka. Kai za ka nemo kuɗin da za ka bari a gidanka sannan ka tafi. To kaga in dai baka da wata sana'a ba za ka iya yin da'awa ba. In za mu fita tafiya mai nisa, mukan nemi taimako na mai, kuɗin mai, saboda tsadar da mai yayi, da kuma kayan da in aka je za a raba musu, su waɗanda suka musulunta ko waɗanda kake so ka ja su cikin musulunci. To amma kai, tun daga wai 20,000 ne kuɗin ku, in mutum ma akwai wacce ta taɓa ban labarin yadda kuka yi da ita, ta turo min voice ɗin kawai na bagarar da magana. Amma abubuwan naka dai kana ɓatawa da'awa, wallahi, kana ɓata harkar da'awa. Kana ɓata harkar da'awa. Kamata yayi ka nutsu. In kuɗi kake so, akwai hanyoyi na neman kuɗi. Ba laifi ba ne in mutum zai karantar ya yanka kuɗi ya ce ga kuɗin da za a biya shi. Duk wannan ba laifi ba ne. Amma wannan maita kuɗin taka ta kuma wannan hanyar, to ba daidai ba ne ba. Wani a gayyato ka, kai DJ ne da za a dinga gayyata kawai ga kuma yanda za a tsara? Kai ba DJ ba ne ba. Kuma gayyatar malamai da kaga ana, ai sai mutum yana da ra'ayi. Ka taɓa ganin tun daga ka taɓa ganin wani malami tun daga cikin irin ka ustazai da manya-manyan malamai yana cewa ga yanda za a tsara in kuna so ku gayyace mu? Ka taɓa ga kai DJ ne da za ka ringa tallawa za a gayyace ka? Saboda haka ka kama sana'a, alaji. Ka ga mu nan duk nema muke. Ni yanzu in ka zo jihar Kano, muna yanka filaye, muna gina gidaje mu siyar da su. Aiki na ne kuma sana'a ta ce. Ba wai zama muka yi kara zaune haka kawai Allah ba ku mu samu ba. Ku da dabaru ake wannan. Yawwa, Allah ka shirya da mu.